أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A yau Talata, 27 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 hijira kamariya, wanda ya daidai da 18 ga watan huɗu, shekara ta 2023 miladi. Wannan shi zai kasance zamanmu na 28 a jerin zamanmakin da muke kawowa na bayanin hukumce-hukumcen azumi. A zama biyu da suka gabata mun yi magana ne akan abin da ya shafi zakatul fitra, zakkar fidda kai ko zakkar kono, wacce aka saba ana yi a watan azumi. Idan an gama azumi za a shiga sallah ake ba da ita. Lokacin da watan azumi ya ƙare, aka ce yau an ga wata, to daga nan wajabcinta ya sauka. Wanda mun faɗi lokacin wajabci ɗin a zaman da ya gabata, sannan mun faɗi suwaye ya hau kansu su ba da ita, wane ne ya zama dole ya ba da zakatul fitr, sannan suwa ake ba, sannan kuma mun faɗi hanyoyi daban-daban da suka shafi hanyar da ake amfani da zakatul fitra, wanda muka kawo jerin hanyoyin, ko in ce waɗanda ake ba zakatul fitr. Muka kawo mutane kamar guda takwas, kamar yadda aya Alƙur'ani ta jero su. A yau zamanmu na yau za mu yi magana ne akan gwargwadon abin da za a bada na zakkar fidda kai, wacce ake ce ma zakatul fitr ko kuma zakatul fitra. A kasantuwar a addinin Musulunci an yi maganar cewa sa'i ɗaya za a bayar. Wannan idan mutum ya koma wa littafan addinin Musulunci zai ga duka suna maganar za a bada sa'i ɗaya, sa'i ɗaya, sa'i ɗaya. Shi sa'i ɗaya ɗin nan, ma'ana wanda muka yi magana shi a baya cewa zai bada nashi, ya bada na waɗanda yake ɗaukar ɗawaine su, zai bada sa'i ɗaya akan kowane mutum, sa'i ɗaya zai bayar. To shi wannan mutumin da zai bada sa'i ɗaya yana da buƙatar ya san menene sa'i. Kasantuwar shi ma'auni na abu zaka ga a da ga abin da ake awo da shi, a yanzu kuma mutum zai ga wani abu daban ake awo da shi wanda wala Allah ba dole ne daidai da waɗanda aka kawo a nasi ba. Wannan ya sa malamai suka fitar mana gwargwadon shi a ma'auni, wanda shi wannan ma'aunin duk inda ka shiga a duniya zai wahala ya canza. Shine kilo, ma'auni na kilo da ake awon nauyi da shi, kamar irin wannan ma'aunin da muka kawo a gabanmu wanda da shi muka gwada. Shi ma'aunin kilo suka ce idan aka samu kilo 3, kilo 3 shi zai ba da sa'i ɗaya da ake so a bayar. Kilo 3, nauyi na kilo 3 shi zai ba da sa'i ɗaya. Shi kuma wannan nauyi na kilo 3 ɗin muna da buƙatar mu san menene gwargwadon shi a irin abincin da muke amfani da su. To, gwargwadon abin da muka fitar, da yake shi sa'i yana da mudu 4 ne, kuma mun yi maganar mudu a baya cewa mudu ɗaya wanda shari'a take cewa a bayar akan azumi, idan da shinkafa za a auna zai kama kamar gwargwadon gwangwani 4.5, duk da yake bai ƙarasa kaɗan ba da ɗan waɗansu ɗige-ɗige, to amma dai ga gwargwadon gwangwani 4.5. Haka idan masara ne, mun yi bayani a baya cewa ga gwargwadon gwangwani 5.5, shi ma bai ƙarasa ba kaɗan, amma abin da muka auna haka ne. Amma abin da ya kamata a fahimta a nan shine, shi wannan mudun da muka ce gwangwani 4.5 na shinkafa, gwangwani 5.5 na masara, to idan aka ce ka ba da hudun shi, zai kasance shine sa'i ɗaya na zakar fidda kai. Shi wannan sa'in zai kasance a tunda an ce mudu 4 ne, kaga in ka auna da gwangwanin da muka faɗa na shinkafa, muka ce gwangwani 4.5 shine mudu, in ka mai da shi sau huɗu zai baka gwangwani 18. Shi kuma a masara ɗin, tunda mun ce gwangwani 5.5, in ka mai da shi sau huɗu, tunda guda hudun shi zai bada kilo 3, kuma shi zai bada mudu 4, to shi kuma zai baka gwangwani 22 na masara. Wannan shine awon da muka yi awon nauyi. A kiyaye da kyau, duk mutum ɗaya za ka ba da nashi sa'i ɗaya. Shi wannan sa'in in a shinkafa ne gwangwani 18, in a masara ne gwangwani 22. Amma Zai iya yiwa saboda nauyi na shinkafa, kila ko ta bushe sosai da wacce bata bushe ba, da nauyi na masara wacce ta bushe sosai da wacce bata bushe sosai ba, za a iya samun ɗan bambanci kaɗan. Saboda haka idan mutum zai iya gwadawa sai ya gwada, idan kuma zai samu matsakaiciya wacce ba za a ce ta yi nauyi sosai ba, ko ba za a ce ta yi rashin nauyi sosai ba, sai amfani da wannan ma'aunin da muka ba da. Tambaya a nan, tunda mun yi maganar shinkafa ne da masara, to idan mutum da gero zai ba da kuma fa, ko kuma da dawa? Shi ma gero, ko in ce maiwa, dan da wannan muka gwada din. Akwai gero din zaka ga akwai wanda ake ce da shi maiwa, wanda yake zaka ga ya dan fi haske ɗin nan da sauransu. To shi idan da shi zaka ba da, da muka auna awon nauyin shi ma sai ya ba da irin na shinkafa. Shi ma zai kasance in zaka ba da sa'i ɗaya na zakatul fitr, in zaka yi da maiwa ne gero, to zaka ba da kamar gwangwani 18. Idan kuma da dawa zaka yi, shi ma da muka auna sai ya zama kusan daidai yake da masara, zai kama gwangwani 22, shine gwargwadon abin da za a ba da akan kowane mutum ɗaya. Zan ƙara maimaitawa a taƙaice, gwargwadon abin da za a fitar na zakafin da kai. In shinkafa ne, duk mutum ɗaya zai ba da gwangwani 18. Za a ba da gwangwani 18 a na mutum ɗaya. In masara ne, gwangwani 22. Idan da gero ne, nauyin shi kusan ɗaya ne da na shinkafar da muka auna. In kuma dawa ce, ita ma nauyinta kusan ɗaya ne da masarar da muka auna. Tambaya a nan shine, mutum zai iya ba da kuɗi? Eh, za ka iya ba da kuɗinsu. To ya za ka yi kasan kuɗin? Wannan a inda kake sai ka tambaya. Gwangwani 18 na shinkafa a kuɗi nawa zai kama? Gwangwani 22 na masara ko na dawa a kuɗi nawa zai kama? Sai ka fitar a gwargwadon kuɗin yadda ya kama inda kuke rayuwa. Kasantuwar mu a nan za ka ga kuɗin yana bambanta wuri zuwa wuri, saɓanin waɗansu ƙasashe da gwamnati ce take iyakancewa, in gari ake sayarwa na alkama ko na meye, kuɗin gwamnati ake mishi. To wannan yana musu sauƙin a iyakance kuɗi ɗin. A taƙaice wannan shi zai kasance zaman mu na yau, wanda muka yi magana akan gwargwadon abin da za a bayar na zakkar rufe da kai. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadunmu da muka yi a wannan watan da waɗanda za mu yi na zuwa ƙarshen wata ɗin, ya samu daga cikin waɗanda ake ‘yantawa ko kuma aka ‘yanta su a wannan wata ɗin, ya sa kuma a ladar da muka samu da aikin da muka yi na alkhairi a wannan watan ya kasance aikin da zai riƙa bin mu ba mu ɓata shi ba har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.